Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kalli wannan bidiyon ku ga tsabar rashin imani, yanda alkali Awwal Abdullahi na Upper Shari'a Court ya ba da hukunci na son zuciya na dodorido a rushe gidan magada suna ciki suna bacci. Ya za ka ji cewa kana bacci kawai ka ji an fara rushe gidan mahaifinka ba tare da wai an ba da eviction notice ba, ba tare da an baka dama ku sai gidan ba? Shi kuma wannan matashi da yake recording ɗin bidiyon suka kama shi suka kai shi prison.
Komai ba abin da ku bari.
Amma kusa akwai kayan fashi a cikin gidan kai ko?
Eh?
Akwai ka abubuwan wanda bai kamata wannan ba bari mu kwashi kan baban mu kwashe kayan mu ko? Ba ku bari mu kwashi kayan mu ba ko?
Wannan ba abubuwan kamar
Abubuwa ne to kun bari kuna kwashe ni? Da kuka zo kun bari kun bani time ne a kwashe?
To mu
Akwai abin da kuka kun bani time na kwashe kayana ne? Da kuka zo na waje akwai wanda ya bani time na kwashe? Kuka ba mu time muka kwashe kayan mu ko wani abu? Ba rushe gida kuka fara yi ba? Rushe kuka fara. Ina cikin ina bacci na, ga abubuwa na ina cikin ina bacci na kuma ba rushe mana gida ne kai. Ga kayan mu na cikin nan wajen, za su faffasa mana kayan mu, sun fara rushe gida, ba su ba mu dama mun kwashe kayan mu ba, abin da suka ba mu dama mun kwashe kayan mu a cikin nan wajen. Su zo su fara kai aiki, suna rushe rushe, suna mene mene.
A ƙarshe dai sun rushe wannan gida completely. Illegality. Muna kira ga Chief Judge na Kaduna State, shi Honorable Justice Tukur Ma'azu Aliyu, akan ka gaggauta gudanar da bincike na adalci akan shi wannan alkali Awwal Abdullahi na Upper Shari'a Court da ke Daura Road, saboda hanyar da ya biya tozarta su waɗannan wato 'ya'yan gidan Alhaji Abdullahi Tuge, kuma gidan ya sai da shi ta hanyar cuwa-cuwa ne, inda ya sai da gidan ga waɗanda suka yi ƙara. Suna zargin an sai da ita wannan gida ga ita Aisha wato Abdullahi Tuge, wadda ita ce ta 15 ga wadda aka yi appeal a kanta. Gashi nan kamar yadda kuke ganin a takardun kotu. Don haka muna so a bincike a ga wane ne hakikanin wanda ya sai wannan gidan. Gidan magada idan za a sai da shi ana ba kowa dama. Gidan magada idan ma har an sai da shi ana ba mutum dama cewa ya tashi a serving ɗin shi. Amma fa wannan ba wai quick notice aka ba su ba, ba wai eviction notice aka ba su ba. A'a, kawai saboda gadara da rashin mutunci, alkali ya ji kuɗi, an ba shi kuɗi, an mai da shi ɗan alakoro, an mai da shi ɗan cin hanci da rashawa, mara mutunci, mara imani. Ya zo ya zama yaron masu kuɗi, ya zama boyi-boyin a masu kuɗi. Don haka ya zo ya ba da wannan hukunci na son zuciya, a je a rushe gidan magada suna cikin gidan, gidan da mahaifinku ya haife ka a ce kana ciki, kawai ka ji ana rushe gidan. Dan Allah ya za ka ji? Wannan wani irin rashin imani ne? Lalle wannan alkali fa a gaggauta ɗaukan matakin ladabtarwa a kansa, a cire ma riga ta kariya, a hannan tashi ga jami'an EFCC, DSS da Nigeria Police Force, ya faɗi nawa ya karɓa ya wannan ɗanyen hukuncin. Duk kuma wanda ya wannan cuwacuwar da su, su ma suna ciki. Matashin ne yana gama ɗaukan bidiyon nan fa suka kama shi da shi da yayansa, sai prison aka kai su saboda tsabar rainin hankali da rashin imani.
'Yan Nijar, ku daina barin bakin da aka cika da wiwi da roci da taba da ƙwaya yana muku addu'a. Idan irin wayannan suna muku addu'a, bala'i suke ja muku a ƙasa. Domin irin wayannan Ubangiji fushi yake da su da halayensu. Don haka ina tausayawa makwabta na 'yan Nijar. Maci amana yake mulkanku. Gwamnoninku mayaudara, dukkan wani abu da ya shafi Nijar a yanzu babu komai idan ba tausayawa ba. Saboda haka muna jajantawa 'yan Nijar, musamman 'yan Nijar masu kishin Nijar. Saboda haka muna kuma muku addu'a, Allah Ubangiji ya bayyana muku Bazoum. Allah Ubangiji ya da muku da Bazoum. Don haka babu shakka mu da muke tausayin Nijar, muke ƙaunar Nijar, don haka muke muku addu'a na dawowan Bazoum. Amma in dai irin wannan bakin zai muku addu'a, babu shakka kullum cikin bala'i zai dinga jefa ku.
In dai irin wannan maci amanan zai dinga mulkan ku, kullum kuna cikin jarrabawa. In dai irin wayannan mayaudaran su ne gwamnonin ku, kuna cikin bala'i, yan uwanmu Nijar.